Dokin Karfe ta samu damar tattaunawa da fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Ali Nuhu da kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismail Na'abba Afakallahu dangane da batun tsohon darekta Ashiru Nagoma da ke fama da rashin lafiyar taɓin hankali a halin yanzu. Fitacciyar marubuci kuma shugabar gidauniyar Creative Help Need Foundation, Hajiya Fauziya D. Suleiman ta tabbatar da rashin lafiyar Ashiru Nagoma. Abubuwan da ake raɗe-raɗin cewa shine dalilin haukacewar Darekta Ashiru Nagoma. Batun biyan kuɗin makarantar jarumi Adam A. Zango da ya yi wa ɗalibai 101 a makarantar Prince Ango International School da ke Zaria a shekarar da ta gabata, mutane da yawa ba su yarda ba, ciki har da wasu abokan sana'arsa, yayin da wasu suka amince suna yabawa jarumin. Sai kuma wani mai suna Indabawa Aliyu Imam wanda yana Dokin Karfe ta samu damar tattaunawa da fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Ali Nuhu da kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismail Na'abba Afakallahu dangane da batun tsohon darekta Ashiru Nagoma da ke fama da rashin lafiyar taɓin hankali a halin yanzu. Cikin tattaunawan, Ali Nuhu ya musanta zarge-zargen da ake musu na watsi da Ashiru Nagoma bayan ya gamu da rashin lafiya. Tsawon shekara da suka wuce mun yi ƙoƙarin kai Ashiru Nagoma asibiti da za a ringa kula da shi har zuwa lokacin da Allah zai ba shi lafiya, amma mahaifiyarsa ta ce sam bata yarda ba, ɗanta lafiyarsa ƙalau, babu wadda zai kai mata shi asibiti, cewar Ali Nuhu. Ali Nuhu kuma ya ƙara da cewa bayan rasuwar mahaifiyar Ashiru Nagoma mun ci gaba da wancan yunkurin na kai shi asibiti, amma nan ma 'yan uwansa suka hana. Ali Nuhu ya kuma ƙara da cewa rasuwar mahaifiyar Ashiru Nagoma sun ci gaba da wancan yunkurin na kai shi asibiti, amma nan 'yan uwansa suka hana. 'Yan uwan Ashiru Nagoma su ma sun ce ba su yarda mu kai shi asibiti ba bayan rasuwar mahaifiyarsa, amma tunda su ne ahalinsa na jini babu yadda muka iya, ala dole muka hakura da kai shi asibitin nema masa magani, amma duk da haka ba mu ƙyale shi ba, amma duk da haka ba mu ƙyale shi kara zube ba, muna tallafa masa domin ni har gidana yana zuwa ina kuma kyautata masa, ji Ali Nuhu. Shi kuma shugaban tace fina-finai ta jihar Kano Ismail Na'abba Afakallahu ya bayyana cewa Ashiru Nagoma ya gamu da wannan intila'i ne tun kamin ya hau kan wannan matsayi, kuma yanzu tun da har 'yan uwansa sun amince a nema masa magani, to za mu kafa kwamiti na musamman a matsayin gidauniya kulawa da Ashiru Nagoma. Afakallahu ya bayyana cewa Ashiru Nagoma ya ba da gagaruman gudunmawa ga masana'antar Kannywood a lokacin da yake da lafiya, saboda haka yanzu su ma za su yi iya ƙoƙarinsu domin su gani sun taimaka masa. Da yake sokaci game da zargin da aka yi musu kan kin taimakawa masu buƙata wa, Afakallahu ya bayyana cewa al'ada ce a wannan masana'antar kafa gidauniya domin tallafawa mutanensu da suka gamu da jinya, game da tallafawa iyalansu, ba bayan fim kaɗai ba har ma da mutanen gari muna tallafa musu a lokacin da suke buƙatar taimako. Misali ko da Sani Garba SK mun kai wa iyalansa gudumawa. Akwai mutane da dama da suka gamu da jarabawa a wannan masana'anta da wajenta kuma mun tallafa musu. Al'amarin ne idan aka yi saboda Allah ba dole ne sai ka tallafawa duniya ba. Tun farko Afakallahu ya bayyana cewa babu wani mutum da zai so wani ya shiga cikin jarabawa. Daga ƙarshe ya kuma yi addu'a Allah ya bawa Ashiru Nagoma lafiya. Fitacciyar marubuci kuma shugabar gidauniyar Creative Help Need Foundation, Hajiya Fauziya D. Suleiman ta tabbatar da rashin lafiyar Ashiru Nagoma. Marubuciyar ta bayyana wa Aminiya cewa ta jikin daraktan na masana'antar fim ta Kannywood da sauƙi inda ake kula da shi a asibiti. A cewar Fauziya, jikin da sauƙi, idan kana magana da shi zaka ga kamar yana da hankali, sai dai daga baya ya ɗan saki layi. Aminiya ta zanta da Fauziya ne bayan gidauniyarta ta kai daraktan asibiti bayan rahotanni da ke cewa yana fama da lalurar taɓin hankali.
Marubuciyar, wanda ta yi fice ne wajen ɗaukar nauyin marasa lafiya a ciki da wajen Najeriya, ta kara da cewa akwai lamarin damuwa, akwai rashin kulawa. Kasan bashi da mata kuma ya rasa iyaye, sannan kuma harkar ta ja baya da shi. Amma idan kuna magana yana fahimtar komai, sai daga baya yakan yi kwaɓa, sai kuma rashin askin da baya yi, amma da sauƙi. Da Aminiya ta tambaye ta ko jaruman Kannywood sun yi wani abu, sai ta ce da dama sun yi ƙoƙarin haka, sun ce 'yan uwansa sun hana, sai dai 'yan uwan nasa suka ce ba haka ba. Amma dai yanzu gidauniyarmu dama sun mun ce za mu ɗauki nauyin maganin. Sannan wasu jaruman da muka yi magana da su sun nuna a shirye suke su taimaka. Batun biyan kuɗin makarantar jarumi Adam A. Zango da ya yi wa ɗalibai 101 a makarantar Prince Ango International School da ke Zaria a shekarar da ta gabata, mutane da yawa ba su yarda ba, ciki har da wasu abokan sana'arsa, yayin da wasu suka amince suna yabawa jarumin. Sai kuma wani mai suna Indabawa Aliyu Imam wanda yana cewa ina makomar ɗalibai 110 da jarumi Adam A. Zango ya yi ikirarin ɗauka nauyin karatunsu, kamar yadda shafukan yaɗa labarai ke ta yaɗawa. Inda yana cewa kawo yanzu shekara guda kenan da wani abu daga sanda fitaccen jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango ya shelanta ɗauka nauyin ɗalibai marasa galihu mutum 101, wadda ya ce ya kashe jimillar kuɗi miliyan har 47. Sai dai an sami manazarta da 'yan jarida wanda suka karyata ikirarin jarumin cewa batun ɗaukar nauyin ɗalibai 101 ba gaskiya ba ne bisa wasu dalilai, inda har suka kalubalanci jarumin da ya nuna musu shaida ko hujjar biyan kuɗin da ya yi ikirari, hujjar da jarumin ya kasa bayyanawa. Sai dai shugaban makarantar ya tabbatar da sahihin ikirarin jarumin A. Zango, wadda makusantansa suka ce aminin jarumin ne kuma su biyu ne suka shirya wannan gidogar ne don cimma wasu burika. Duk da ziyartar masarautar Zazzau da jarumi ya yi don bayyana wa marigayi Sarkin Zazzau wannan alheri, kawo yanzu bincike ya kasa samun ɗaliban da aka ce an ɗau nauyin karatunsu, ba su kaɗai ba har da iyayensu, maƙwabtansu da waɗanda suka san su. Abubuwan da ake raɗe-raɗin cewa shine dalilin haukacewar Darekta Ashiru Na Goma. Labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta cewa tsohon fitaccen darektan wanda ya shahara a fannin ba da umarni a masana'antar fina-finan Hausa. Tun da jimawa dai darektan ya samu taɓin hankali, amma ba wanda ya kula shi cikin 'yan Kannywood ɗin. Kamar yadda labarin ke yawo, an bayyana cewa Falalu Ɗorayi, Musa Mai Sana'a da sauransu suna cikin waɗanda darektan ya horar da su, wanda manya ne a masana'antar a yanzu. Wani raɗe-raɗin kuma an ce an yi wa darektan ne asiri ganin yadda yake da hazaka da basira a masana'antar, kuma shi ne ya fara yin fim ɗin da ya tara manyan jaruman jihohi uku, Kano, Kaduna da Jos, a fim mai suna Tutar So. Ɗaya daga cikin abun da ana cewa shine bidiyon tsiraicin Maryam Hiyana ya sa tsohon daraktan haukacewa, domin a shekarar 2007 ne daraktan ya saka kuɗi mai yawa a cikin fim ɗinsa tare da tara manyan jarumai, wadda Maryam Hiyana ita ce tauraruwar. Sai kuma bidiyon tsiraicinta ya bayyana, hakan ya sa hukumar tace fina-finai ta dakatar duk wani fim ɗin da ta fito a ciki fitowa. Wani Labarin da Dokin Karfe ta wallafa, ɗan uwan tsohon daraktan Ashiru Na Goma ya ce sana'ar fim ba sana'a ba ce, ganin yadda aka ƙyale shi bayan ya samu wannan rashin lafiya. Sai dai fitacciyar marubuciyar nan Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram game da Ashiru Na Goma, tana cewa tunda na shigo yanar gizo yau na ga hotunan Ashiru Na Goma suna yawo, na ji ba daɗi, don haka na fara neman wadda na sani a Kannywood domin tattaunawa kan lamarin. Abu na farko da aka fara sanar da ni daga abokan sana'arsa shine tun lokacin da ya fara shiga wannan matsala suka yi yunƙurin kai shi asibiti, sai dai wancan lokacin 'yan uwansa suka buga tsalle suka ce ba su amince ba, har suka yi yunƙurin kai waɗanda suka yi maganar kara saboda sun ce an yi wa ɗan uwansu kagen hauka, wadda da kyar aka samu aka kashe maganar. Tun daga wancan lokacin kuwa kowa ke tsoron tunkaransa da maganar kai shi asibiti, don haka sai dai idan suka haɗu da shi sai su ɗan bashi wani abu. Da yawansu sun ce har gida suke zuwa suna yin hira da shi suna bashi wani abu, amma suna tsoron karan maganan kai shi asibiti har yanzu da jikin ya yi haka. Sada bin Suleiman Usman ya kira ni akan yaya za mu taimaka wa wannan bawan Allah yanzu, sai na sanar da shi yadda muka yi da wasu abokan sana'arsa. Yanzu dai abin da muka yanke shawara da su abokan sana'ar tasa shine za mu nemi yardan 'yan uwansa a rubuce sannan a kai shi asibiti. Kamar yadda da yawa daga 'yan Kannywood ɗin suka yi alkawari, idan 'yan uwansa suka yarda to za mu ɗauki nauyin kai shi asibiti. Alabashi duk yadda ake ciki zan sanar da al'umma insha Allah, idan ma abun ya gagare mu ne wadda ma ba ma fata. Allah ya saka wa waɗanda suka yi yunƙurin taimakawa tun farko da wadda suka yi alkawarin yi yanzu da alheri, amin.
Darakta, ko in ce matashin darakta Ashiru Na Goma. Don Allah ina so ku bani tarihin Ashiru Na Goma.
Na, to da farko dai suna na Ashiru Na Goma.
Ok.
Kuma
To muna so mu san tarihin rayuwar Ashiru Na Goma.
Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Ashiru Na Goma, kuma an haife ni a unguwar Warure. A yanzu ina kimanin shekara 27 da haihuwa. Na yi makarantar firamare a Ɗandago, na tafi Gwammaja 1, na dawo Warure Secondary, daga nan na tafi a GSS Gwale, daga nan na gama karatuna na secondary, sai kuma na fara harkar fim a 1994.
To madalla, ko za ka iya tunawa da wani fim ka fara ba da umarni a cikin fina-finan da ka baya?
Eh to, da fim ɗin da na fara ba da umarni shine Dubayya, fim ɗin TMA Production na Abubakar AS Makwai.
To wata tambaya kuma shine, menene kake ganin ya zamo sirrin samun nasara ka cikin gaggawa wajen zama ƙwararren darakta?
Abin da ya zama har na sami nasara daga Allah ne, kuma akwai gaskiya da kuma rashin tunanin wani a cikin zuciyarka, da kuma nasibi a cikin abin da ka doshe shi da zuciya ɗaya. Wannan shine kawai abin da ya janyo har na samu nasara a cikin fara ba da umarni na zuwa yanzu da nake yi, kuma mutane suke sha'awarsa.
A cikin fim ɗin Tutar So, kusan ka tara ɗaukacin jaruman fina-finan Hausa maza da mata daga jihohin Kano, Kaduna da Jos. Ya aka ka samu nasara tattara jarumai haka, abin da a tarihin Kannywood ba taɓa samun haka ba?
Na'am. Wato a lokacin da za mu fara fim ɗin Tutar So, na fara lokacin da na fara overcast, na fara tara mutane da yawa shine fim ɗin Harafin So, wanda nake ganin na sa aktawa biyar da mata wajen 10. Sai nake tunanin da wahala in sake fim kamar mai tarin jama'a irin wannan. Sai kuma har Allah ya kawo wani lokaci ina zaune a wani gurin editing Gumzak, kawai sai na hau rubutu sunayen artist na Kano gaba ɗaya. Sai na ce to bari in haɗa har na Jos da na Kaduna. Kawai ina cikin yin wannan Akwai Abdulhadi Awido a kusa da ni, sai na miƙa mai.
Wato producer fim ɗin Ƙugiya.
Ƙugiya.
Mai kamfanin Man Entertainment.
Man Entertainment, eh. Sai na miƙa mai list ɗin, sai ya kalla mutane bila adadin 100 na abu da na rubuta. Sai ina miƙa mai, sai nake cewa wataƙila gaba zan yi fim kamar wannan mai mutane haka. Sai ke ce min ina, ai ba zai yiwu ba, duk wanda ya yi fim mai mutane haka ba zai taɓa cin riba ba, kuma ma ba za su taru ba. Daga lokacin kawai sai na ƙudiri abun a zuciyata, sai na ce ni kuma wallahi zan yi. Da na je gida ma na gaya babanmu, sai ta ce ai ba za su taru ba, sai dai kawai a taya ka da addu'a. Da aka fara ko kowa aka yi contacting ɗin shi, aka same shi akan abun, sai ba da gudunmawarsa da kuma haɗin kai da ikon Allah da kuma yadda Ubangiji, sai ga kowa ya zo, kuma ba mu samu matsala ba ko misƙal zarata.
Wani fim kake jin kana takama da shi a wannan shekara ta 2006 wanda za ka yi wa ma'abota kallon fina-finanka alkawari?
Eh to, fina-finan guda huɗu ne waɗanda nake takama da su kuma nake so. Akwai na farko wani fim da na Al'umma Production ne, fim ɗin Ibrahim Bauni, sunan shi Alhazai. Na biyunsu wani fim Adawa na Abubakar Yas Mai, sannan sai wani fim na Goma shi ma da za mu yi, sannan sai wani fim da za mu yi na Dandatsa, shi kuma na mutan Katsina ne. Wayannan fina-finan da su nake tunanin zan yaƙi 'yan kallo da su a shekara ta 2006 insha Allah.
To, Darakta Ashiru Na Goma, mun gode.
To, ni ma na gode.
Ku danna subscribe domin samun labari da.